Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ka yi haƙuri, wallahi sai mun ɗau mataki a kansa. Kaga bai ƙyale babban yaya ba, bai ƙyale ni ba, kai ma yanzu da kake ƙanin mu ya zo ya uzura ma ko? Sai mu haɗu mu gaya babban yaya. Yawwa babban yaya.
Na'am.
Dama ai gida na zo in same ka.
To lafiya?
Usman mai kunnen ƙashi bai ƙyale ɗan mai koko ba. Kaga abin da ya mai, ya yi mai fata-fata, ya mai kaca-kaca. Kuɗin da ya ma cinikin gurasa ya ƙwace. Jibinan ya ɗaukan mai gurasa ya ci. Ya dake shi, ya hana shi kuka.
Tsaya mana. Dangana, idan na fahimce ka bata sauya zani ba kenan.
Sauya ba.
Usman mai kunnen kashi bai daina abin da yake ba kenan. Dan mai koko, kai ne ya zo yau wannan abin? To Usman mai kunnen kashi ku ƙyale shi. Kun gane ko? Yayi mun kai shi fada, yayi mun kai shi fada. To na san inda zan kai shi. Dan mai koko ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. Rigima kwantar da ita kai, ƙyale shi aka yi. Waye zai nuna rashin ji a garin nan? Zan biya gurasar da ta lalace, za mu je a cire wanda ta ɓaci, kai ne ya kashe ma kasuwa, gobe ka fito a kisiya. Zan biya gurasar, ni ko na san inda zan kai Usman mai kunnen kashi.
Babban yaya.
Ba ruwanka.
Wallahi Wanda da kai.
Ba ruwanka. Babu ruwanka.
To Zo mu je.
Ku zo mu je. Ku zo mu je. Mu da ga rashin ci a garin nan. Waye Usman?
Mai kunnen ƙashi.
Ai magana ƙwaya ɗaya ce Zainab. Idan kin gaji sai ki tsaban ki.
Akwai kwata a gurin.
A nan ɗin to saki mu ji. Saki. Mu je. Yawwa. Abin da nake so da ke Zainab. Na ga alamar baran nan kin ƙoshi da baran nan. To idan kin ƙoshi da baran ni ban ƙoshi ba. Idan ba za ki ba ki ce kawai ba za ki ba tun a gida. Kar ki ɗauko ni hanya ki zo ki mun iya shege a hanya. Ai na ga miki layin da za ki kai ni sai na karatu ne? Na ce karatu ne? Ya wahidin jalla an ƙadari wa an ajadi. Asku ilaika wala asku ila ahadi. Ma za a ƙulu wala fi ƙaulu fa'idatin. An tsala halimu bima qad halla fi haladi. Ya rabbi qad halla fi ma laysa aj'alahu.
Ai ka yi fa'idatin kuwa. Wallahi fa'idatin ɗin da za ka yi ba za ka yi nasara ba. Wannan rayuwar za ta ɗore ma ne? Ina ruwana da makantarka? Ai makantar baka kalli makantarka ba. Baka kalli yadda kake a rayuwa ba. Ka tafi ka je ka zauna a wajen mai shayi kana yi da ni. Kana zagi na. To ni wallahi ba yadda za a yi da ni. Na riƙe Allah. Na riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na riƙe Alƙur'ani kuma mun rabu da mahaifana lafiya.
To shikenan yi mun faɗa. Ya ce kai ko ka dake ni.
Ka kalli mana yanzu wannan yarinya haka. Ga ta nan ta kai munzalin da za a kai ta ɗakin miji. Ka fake ka ɗaukar ta fa kake ku tafi bara. Har da waya. Yanzu ya kamata a ce yanzu wannan yarinya tana gidan mijinta. Tana bautar Allah a ɗakin miji. Amma yanzu ta tawo tana ta bautar hanya, tana ta bautar kwararo. Duk baka kalli wannan ba.
Yarka ce ko ƴata?
Kuma da kake tunkawan ƴaƴanka da ka haifa ba su yi maka rana ba.
Kamata ta yanzu da kake ganin kana da 'ya'ya ka kwanta ka huta.
Wai malam, me muka yi maka ne dan Allah dan Annabi? Tun da sai zazzagin mu kake.
Kar ki sa mun baki, zan kaure ki da mari dan kwalin ki ya faɗi. Wallahi zan karya miki kai.
A'a, ƙyale shi. Kai fa ina da ƴaƴa ma da suka fi ka ba.
Ina ruwa na da 'ya'yanka in ma tururuwa ka tara karewar 'ya'ya. Kuma bari in gaya ma, zan maka tauna kuma zan maka haɗiya. Duk ranar da ka ƙara zuwa ka zauna ka yi da ni. Ai kai ba ƙanin babanmu ba ne ko? Kuma kai ba ƙanin babanmu ba ne kai. Ba abin da kuka iya sai cune. Sunan ma kuma da kuka yi bai rana ba.
Sai rashin kunya.
Ba a biya muku.
Wallahi ka kiyaye na, wallahi zan bata maka. Shige, ki shige hala, shige. Ki halaka ki. Tafi halaka.
Ni a halaka ni.
Je ki, kina ina tafi.
Ni a halaka ni.
A'a, ka kashe ta ga.
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri
Ni ai mun Tsoron ka nake.
Nace ka kashe ta. Wallahi zan bata maka. Na bata ma wallahi.
Ai baka san inda nake ba.
Wallahi zan bata maka.
Baka san inda nake ba ai. Za ka gane inda nake ne? Za ka gane inda nake ne?
Duka na zaka ke.
Ni da kai munafurci na fa.
A to doke ni. Da kan ni. A'a, ki tsaya tukuna.
Da kai ya tafi mana.
Sai ya kashe ni.
Da ka tafi mana. Kar ka tafi.
Kai, saki ke, saki zan mare ki, saka mun, saka mun. Zan bata maka wallahi. Ina da ke ka wallahi. Ka tsaya mana. Tsaya na ce. Kafara, kafara. Kin ga ko? Kin ga ne kana.
Ai gani nan.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ina ne Zainab?
Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Kin ga ne kana mun sanda ko?
Me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Kin gani ko? To shikenan. Ni da nake da 'ya'ya manya manya, ni za ka wani ci mutuncin? Ai ku ka tarar rigima. Mu je. Ka haɗu da rigima inda
Ka je duk wanda za ka gaya ka gaya. Al'ummar mu ba ma san junan mu. Sai zance a zauna a ta yi da mutum, a sa mutum ido, a sa mutum a ruwa. Kuma cunan da kuka yi ba a biye muku ba, bai rana ba. Kuma ina nan, kuma ina ji, kuma ina gani, kuma ina saurare. Ku je ku ta yawon zaman ku a Zoo Road. Zaman wane ya samu, wane ya rasa, yanzu da wa take yi, iya haka ya ishe ku. Iya azabar awo ta ishe mutum. Kuna zagin wai shugabanni. Kun manta duk masifar da ake a ciki ku kuka jawo. Ba ma son junanmu. Al'ummanmu mun zama me? Mun zama jangwalagwa da ba ma son namu. Kowace al'umma tana ta nasara tana ci gaba, amma banda tamu. Azabar layin mai ma ya ishe mutum. Azabar layin mai. Azabar da zaka sha a kasuwa in ka tafi singa ta azabar komai ka je ya tashi. Ga 'ya'yan yanzu da ake ta haifa ci. Tuwo ma ya ishi mutum. Yawa, eh.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Yawa, eh. Eh.
Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Abba, ina wani?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau. Abba, lafiya?
Mai suna abojan ka nazo. Abin da ya kani gurinka. Tun da nake a garin da ba taɓa cin mutunci irin wannan ba.
Kai ɗan Abba?
Kwai eh, wa ya suna yaron na make?
Usman mai kunnen ƙashi.
Kunnen ƙashi. Yawwa, Allah miki albarka. Wannan yaro yana na kunnen ƙashi. Maganar sa fa aka a wajen mai shayi. Kaza kaza kaza, Allah ce Allah ya sauke. Allah ya shirya. Ashe duk wanda yake gurin ya kullace shi. Duk wanda yake gurin.
Kunnen ƙashi da nake nema? Abba, nan fa ya ci mutuncin yayye na fa. Na je na ta neman sa na rasa bawan Allah na yanzu kuma kanka ya dawo?
Yaron nan har da ambato mahaifina.
Har dukan shi sai da yayi.
Shikenan. Abba, kai haƙuri, je ka kawai. Ku je, zan ɗau mataki, ina zuwa.
Wannan yaro, wannan yaro. Haka kawai. Tun da nake a garin da ba taɓa mai irin wannan cin mutuncin ba. Ba komai. Zo mu tafi Zainab. Mu je. Bari.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi zai sai da masallaci baya jin maganar.
Ka san abin da yake tafe da ni?
Eh, ina jin ka.
Wai yanzu dan tsabar rashin mutunci wannan mai kunnen ƙashin wai me yake nufi da mu ne? Wai kwanaki ya je samu su yaya da ke su. Wai yau ma Abba fa ya je samu ya daka. Ya karya mai sanda.
Ai dan laifinka ne.
Ya zaka ce laifina ne?
Na farko da ka ɗau mataki haka za ta sake faruwa. An yayi wa yayyanmu kuma ya zo ya yi wa babanmu kuma ka ƙyale shi.
Wani irin nema ne ban yi ba wannan a garin nan ba. Ina zuwa ce yanzu ya bar nan wurin, sai na je lungun nan a ce ya fita.
Ta je na ga Abba ya babbara nan, ya babbara nan, yaƙi ba abin da ba za mu yi masa ba. Zo mu je mu tafi neman.
Garin su zai ci na gaya ma.
Allah mun ci wannan badakalar kenan.
A yau ina kama shi, ina kama shi na gaya maka. Ka san me zan masa? Ka san me zan masa? Ai ina kama shi. Ka san irin daka sakwaran nan, ai gashi na tallafo shi. In buga shi da ƙasa dam. Haba malam, ka bari ka ga abin da zan masa. Ai ba ƙyale ba ta wasa zan masa ba. Haba.
Bari ko kin gaji? Yanzu ake so in yi ki zan yi? Na ce ko ki zan yi? Za ki ce mu kin gaji? Ni ba na son fa iya shege ki ji ko? To so ki an goya ki? In so ki an goya ki ga mun. Saki mun sandan, cika mun sandana. A ce yarinya ke ko shi ringa fama faɗa da mu, ringa fama da ke, ringa fama da ke. Da mun fara bara sai ki ce kin gaji, da mun fara bara sai ki ce kin gaji. To ko da majanyi zan ringa tafiya ne na goya ki. Ai dama a nan muka zauna jiya ko?
A'a Allah, ba gajiya ne ba, kawai ƙafata ce ta gaji. In zauna a nan.
To a zauna a huta, Allah ya sauke. Ai kin gane? A zauna a huta din ai na da amfani, ni ma na gaji. Nan nawa ne? Na'am?
Baba, ka 900 in baka ₦1000.
900? A'a ba ɗan nan. Ai ba da canjin 1000 babu.
Baka da 1000, baka da 900 baba.
Gaskiya babu, babu.
To baba, tun da na yi niyya dai, to gashi.
To badalla, na gode kaji. Na gode, Allah saka da alheri. Allah biya buƙata kaji. Na gode, na gode. Sallallahu alaihi siratal mustaqima. Allah mai iko kenan. 1000 ce ko? Zainab?
Dubu.
Dubu ce ko?
Eh.
To alhamdulillah. Kin ga daman a tana tana bi na 200.
Kuma duk wanda ya raina tsayuwar wata, dan Allah ya hau ya gyara shi.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Oho maka.
Wannan fa mai ɗan talla ne, talla yake ne?
Kunnen ƙashi ne.
Kunnen ƙashi?
Ai barin gaya ma, ba zan barka ka zauna lafiya ba. Yadda kwatance baya yi wa mage ragama, sai ga idan ta gane badukku. Kuma barin gaya maka, karkarwar karafunin karan muski kaifi ɗaya ne, risinin garin ragoran sallah baya hana malayyaci yin layya. Barin gaya maka, tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewa latsiya ne, tsakuri bisa tsinin ɗan yatsa tsatsa ne akan tsitaka. Dole ne cin kasuwa da maki da ka tafi ka je ka gaya 'ya'yanka me za a yi min.
Au, to nan ma biyo da kai kenan?
Eh, me za a yi min? Ai ba za ku taɓa zaman lafiya ba tunda ba a banni na zauna lafiya ba ni ma. Ƙiyayyar da ake min ta yi yawa. Ba a ƙaunata, kuma ban san wannan dalilin ba. Kuma ba al'ummar da ta ƙeƙin nata sai mu. Kullum rigimar mu akan namu muke yin rigimar mu.
Ke, Zainab, kira mu mai sunan Abba. Tafi ki kira mun shi.
Ta je ta kirawo shi. Ina nan. Bari in zauna ina nan. A je a kira wanda za a je a kirawo dan Allah.
To ni tsoron ka nake ji ko kuma in tashi ka dake ni. Dan Allah ka da kan.
Ni ka ganni nan, dawo nan. Gani ai.
Dake ni, ka da kan nace.
Ni da ke ni. Bismillah.
Ka da kan nace ni.
Makanni in make ka ni ma.
Ya za ka riga mutane haka ne yi?
Amma
Ni da nake da ƴaƴa man kama ka a garin nan.
Kaga ai abin da nake
Kai kunna kashi kake ko kunnan waye?
Eh.
Wallahi barin gama. Ko kunnan haure ne kai.
Ta.
Ba kunnan kashi ba.
Ta.
Wallahi zan maganin ka.
To, ka gama?
Na gama.
To da kai magana ƴaƴa. Don Allah ka je ka samo min bihiyar mangwaro, ka jijjigo ta karewa ƴaƴa, sai ka kawo min nan, sai ai magani na da mangwaro. Bari ga eh mana.
Ka fi ƙarfin su kenan, ka fi ƙarfin su.
Kuma bari in gaya maka wani abu, dakata.
Ina jin ka.
Gidanmu yana Arzai ƙofar Mazugal, ka je ka tambaya. Tun daga kan uwata kan ubana lafiya kalau muka rabu da su, suna min son barka. Lafiya kalau, kuma insha Allah ƴaƴana da na haifa ni ma sumul kalau za mu gama lafiya da su. Wannan duk gwagwarmaya ce ta yadda za a samu a ci tuwo. Yawa eh.
Amma dai ka san na haife ka ko?
Eh?
Ban girme ka ba?
Menene?
Nace ban girme ka mara kunya.
Ina da magana.
Kai ka yanke wa ƙasa cibiya da haka ka gayan.
To shikenan. Allah Allah ka mai sunan Abba.
Ko kuma kaga da gaya mun kai.
Kai, ni kake haka? Ka isa ka dan banza.
Makaho, ina ruwa na da makaho?
A'a, kar Kai, kai ka kiyaye ni.
Sanin darajar kaina ne. Kai ma ka kiyaye ni, ka ganni nan. Ka ganni nan.
Ka kiyaye ni.
Kai ma ka kiyaye.
Kunnen kashi. Kunnen kashi.
Kuma ina nan, a je a kira wanda za a kira mun.
Allah ya kawo shi.
A je a kira mun. Ni fa ba jin magana zan ba. Ku bar ni ranar da duniya ta bi da ni. Sanda za a zo a zaunar da ni da kyar. A ta da ni da kyar. Ana sanni ina yauwa. A dama mun fura in kasa sha. A sa mun farau-farau in kasa ci. Sai an tauna mun ruwa sannan sai na likira.
Sannan ko yara sai ma dukan tsiya.
Sai ne kan jimus eh.
Sannan yara sai ma dukan tsiya.
Su kaga ai na kasa kenan. Sai an ce zauna ina a'a. Ko a ganni ina haka.
To shikenan. Ka tsaya dai, tsaya yanzu anan su.
Ana haka. To shikenan, na san sadakatin na sadakar. Amma a haka a ƙyale ni.
To shikenan.
Zauna mu zauna.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin magana.
Abin da yasa na ce ku zo ba ƙara da ƙara ne, kaga da kana ƙasa zaune, amma aka baka kujera ka zauna. Ka gani? Kaga wannan ma shi akan kujera ce ya zauna, ba don kuma don zo da kusan akwai bambancin sulhu da batun ƙara, ba ƙara ba ne. Don Allah, don Annabi, so nake ku haɗa kai. Yanzu shi wannan bawan Allah ya taho ka yi masa abubuwa da ya mara daɗi, ka tsare ɗan uwan ma, ka ƙwace gurasa, ka yi yaga, ka zubar. Haba Usman, haba Usman, eh.
Wallahi ne ranka ya daɗe, na ɗauka ma kiran da kai mun ka amsa a sai da masallacin nan ne. Amma ranka ya daɗe, in dai akan maganar wa'annan ne, ai su da suka zo suka ka ƙara, ai an ji ta bakin su, kuma duk maganganun da suka faɗa ai ba su gaya maka gaskiya ba. Kuma ga sanan da ran Allah, shi da ɗan uwan nasa da suke magana, duk cikin su ƴan uwansa, kowa kala kala tsokana akwai wanda yake mun, akwai mai mun ɗan kira, akwai mai mun dakuwa, akwai mai mun gwalo, duk ina kallo.
Da Allah ka bari, don Allah dan Annabi ka wannan magana. Sulhu dai na zo ranar sulhu ko ba a nuna tabban tsara. Kawai yanzu na ne don Allah dan Annabi, da kai da waɗannan bayan Allah ku yi zaman lafiya. In samu yi bacci, kwana nawa ban yi bacci ba, eh? Ka ba su haƙuri.
In ba su haƙuri?
A ku ba jiran ku haƙuri mana.
To ranka ya daɗe, ni ba a ban haƙuri ba, zan ba wani haƙuri.
Yanzu Malam Dogo, ba za ka ba shi haƙuri ba?
A Allah ya ƙara lafiya. Ranka ya daɗe, mu masu yi wa masarauta biyayya ne. Malaman mu, limaman muna masu biyayya. Ba za mu fasa abin da kuke gaya mana ba. Ni ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan ba shi haƙurin saboda a samu zaman lafiya, ba dan na ji tsoro ba. Allah ya baka haƙuri.
Ka ce me?
Masarauta da daraja malamanmu yasa na bi ka a samu maslaha.
To ai tsoro ka ji.
Idan kana kamar irin wannan magana, wallahi idan kana kamar irin wannan, za ka ɗaga mana hankali. Za ka ɗaga mana hankali. An ce ka ba shi haƙuri, ka kasa ba shi haƙuri. Shi ya ce to Allah baka haƙuri. Kana wani magana wai me ya ji tsoro, ya ji mene kaza kaza. Tsoro me za ji naka?
Ranka ya daɗe. Ni a matsayina na abokin babansa, tunda bai ga girma mana ba, bai bani haƙuri ba, to ni Allah ya baka haƙuri.
Kai ma tsoro ka ji.
Eh, na ji tsoron. Ai ni ina girmama masarauta. Allah ya baka haƙuri.
Wai kai da ke samun me yake kanka? Na ce me yake kanka? Ko da baka saka cewa tsoro a ji. Tsoron me za a ji ni? In baka takalmin da jajayen kan naka za a ji tsoro? Eh?
Zancen banza ma kenan. Ranka daidai, wai kai za ka ba shi haƙuri.
A ni ne na baka haƙuri.
Gashi abin da yake nufi?
Da mai ka nake ce ni ne kace baka haƙuri?
Ka ji ko?
Kai, Usman. Tashi ka bar wannan wurin. Na ce ka tashi ka bar wurin. Kaga lalata ce?
Kai, shi ranka daɗe ana gudun fitina, shi daɗe tun karo ta yake yi.
Ka gani, ka gani, zai jifa ko? Zai jifa faɗa wa mota ko?
A kaza kai zai take ni. La, kai, kai.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Shi taro ran nan kaman baran-baran. Saboda haka na ce yanzu wannan zaman da za mu yi mai wa tukka hanci. Allah ga ta malam. Ni ganin da nake yi, yaron nan dai akan masallaci ne duk dai shine dai umal aba'isin tono wannan abu. Shin wai kai, Allah shiga ta malam. Sai da masallacin akwai wani lalura ne ko wani abubuwa da zai taso akan wani abu?
To gaskiya Allah ya taimake ka, mas'ala ta sai da masallaci kamar mun taɓa tattaunawa da kai, sai dai ina jin Alhaji ne bayan wajen ko? To Allah ya taimake ka, mas'ala ta za ta sa sai da masallaci sai idan garari ya shigo na haƙƙin wani, to shari'a addinin musulunci za ta buƙaci a sai da masallaci ko a rusa shi. Amma idan babu wani garari wanda zai zama kabuli wanda shari'a ta yarda da shi, akwai haɗari wajen rusa masallaci. Irin maganganun da muka da kira baya. Haɗarin da yake cikin a rushe masallaci haɗari ne da zai iya shafar kowa da komai, ba kuma sai a masarautarka ba kawai. Zai iya shafar duk wani mai ansa la ilaha illallahu, zai iya shafar duk wanda ma baya ansa la ilaha illallahu. Domin Allah tabaraka wa ta'ala littafinsa mai tsarki na cewa ku ji tsoron haifar da fitina, domin ita fitina ba za ta iya shafar wanda i janyo ta shi kadai ba, za ta yi haɗa da kowa. Saboda ni abin da nake gani, masalaha ta biyu kenan. Masalaha ta farko kenan, kaga masallaci ba zai su ba irin wannan tafiyar da muke, masallaci ba zai su. Sannan kuma matsalar da muke fuskanta ta biyu shine, idan ma zai yiwu a sai da masallacin kamar inda muke ambatawa zai iya yiwuwa, to ai kuma masallacin ba zai su. Dalili shine shi su yaran suna da sha'awa, sha'awarsu ita ce mahaifinsu da igina wannan masallaci. Matsala ta biyu wacce ita ma ba za mu iya samun maslaha a cikinta ba, idan aka ce su magada su fitar da Usman ko kuma Usman ya fitar da magada, hakan ba za ta yi ba. Dalili saboda gada nasu idan an raba musu, ita mata aure tana da 1 bisa 8, wato tumuni. A duk abin da ya tara za a cire kaso 1 ne bisa 8 ɗinsa. Sannan tsakanin shaƙiƙiyar Usman da Usman za su yi lizzakar musul hazul unsayni. To kaga idan aka ce an yi lizzakar musul hazul unsayni, rabon namiji biyu, to mace tana da ɗaya. To kaga in ka tattara lissafinka za ka ga kenan masallacin sai dai a raba shi da biyu. Su ba za su iya fitar da Usman ba su bar wa kansu don ubansu ya samu ladan. Shi kuma Usman ba zai iya fitar da su ba, ballanta mu dubi maslahar da za ta sa a siyar da masallaci. Sannan har yanzu Allah ya taimake ka, masallaci ba zai siyu ba. Dalili, magadanan yan uwan Usman sun ce su buƙatar su ne, buƙatar su ita ce a'a, a bar wannan masallaci domin mahaifinsu ya ci gaba da samun ladan da yake samu in an yi ibada a cikinsa.
To ai dama Allah ya gafarta malam. A musulunci ma an ce ana auna niyyar aikin mutum da niyyarsa. Ko ba haka bane? To wannan bawan Allah da ya tashi gina masallacin nan, ai niyyarsa dama ya ci gaba da samun ladan da ake a ibadar da ake a cikin masallacin nan, ko ba haka bane? To in da wannan iyalinsa da mu kanmu 'yan uwansa mun amince cewar a bar masallacin nan saboda a ci gaba da ibada a ciki, kuma ladan ibadar da ake a ciki ya je masa a kabarinsa. To ai shine maganan nan, duk abin da muke fata kenan, a ci gaba da samun ladan da ake yi.
Yanzu ala gafarta malam, magana sayar da masallacin nan babu kenan.
Alhaji Kabiru, ba magana sai da masallaci mana. Ai da abin da ake tattauna kenan.
Ala gafarta malam, yanzu duk wannan buwayen mutane da yake da fitinan mutane da yake ɗinnan akan da ya sayar da masallacin nan ne. Yanzu ba za a ƙyale shi ya sayar da masallacin nan ba, ala gafarta malam, mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa a unguwan nan.
A magana da ake faɗa kenan.
Idan ba a bari ya sai da masallaci ba saboda wannan tunanin akwai wadan kaza kaza, wallahi ba zai bari da ya bacci ba. In tabbata ba daga bayan gida zai dinga ɗiban duwatsu manyan marmara yana jefa mana akan gida. Duk jefan da ji shine.
Ya ko za a sai da masallacin nan ba.
Dan na ga muku ai. Wallahi ba zai bacci ba.
Ba ƙaramin aikin Usman ba. Wallahi ba ƙaramin aikin sa ba.
To je ku gwaji.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da
Hey, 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 Mana Lutu, wait.
Me kace Usman?
Mana Lutu.
Sunan da aka fi sama da shekara 60 ba a gaya min shi ba. Shine zaka sha gaba na ka gaya min shi.
To ai kai ka jawo, da ba ku shiga harkata ba, ba zan shiga harkar ku ba. Sai da dama na gaya ma na ce ka fita daga harkata. Ba ruwanka da abin da ya shafe ni. Aminci ne yake tsakaninka da kai da mahaifina. Mahaifina ƙasa ta rufe masa ido. Mu kuma da muke bayansa ba mu da buƙatar mu yi zumunci da kai. Ba mu da buƙatar ka shiga harkar gidanmu. Shine kuka tafi da kuma sai da nazo na same ka na gaya ma na ce ka fita daga harkata, ka fita daga harkar gidanmu, ba ruwanka da maganar masallaci, kuma baka ji ba. Shine kuka tafi kuka je kuka zauna da kai da mai gari da al'ummar gari da wanda kake so, da kuke faɗar ra'ayinku, kuke faɗar son zuciyarku, kuke faɗar abin da kuka ga dama, kuke tattauna cewa ba dokar da ta bada dama in sai da masallaci, amma ai kuma akwai dokar, akwai shari'ar da ta ba mutum dama ya bi haƙƙinsa. Shine kawai dalili na.
Usman tsaya ka ji. Kai baka isa ba wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai tsararo. A ce a dalilinka saboda kai mu danne gaskiya, mu ki faɗar gaskiya saboda Usman, wallahi baka isa ba. Usman kai tsararo, kai kaɗan a ce a dalilinka saboda kai za mu danne haƙƙin matar babanka wacce ta yi masa ta gaba. Za mu danne haƙƙin shaƙiƙiyarka wadda take jinin ku ɗaya, kai ka sha nono ka saki ka bata. Billahi lazi baka isa ba. Kuma zama da muka yi a wajen mai gari, mu tabbas mun zauna kuma mun hana a sai da masallaci saboda mu ba mu ga wani dalili ko hujja da zai sa tsakaninka babanka ya ba da hubusi sannan mu zo mu sai da masallacin nan ba, kuma akwai haƙƙin matar babanka a ciki, akwai kuma haƙƙin shaƙiƙiyarka a ciki. Wallahi baka isa ba kuma ba za a yi ba. Wannan shine abin da muka tattauna, kuma baka da girma, baka da martaba mu a wajenmu, baka da tsayin da za mu kalle ka mu ce ba za mu zartar da abin da ke gaskiya ba ne.
To shikenan, idan kuka hana ni in sai da masallaci, da me na dogara, me kuka bani? Kuma da kake yin wannan maganar, akwai wani abu da kuka taɓa kawowa gidanmu kuka ce gashi nan tunda babanmu ba yi da rai mu taimaki kanmu? Al'ummanmu sun zama jangwala gwade, ba sa taimakon nasu, sai mutum ya faɗi ya mutu sannan zai ga soyayya, ai ta ɗora hotonsa, ai ta jaje, ai ta faɗar kowa ya faɗi son zuciyarsa. Can sai kaga wani ya kinkimo buhun masara, sai kaga wai taliya ta raka shi, sai ga an ɗauko buhun shinkafa, sai a ɗauko taliya 'yan rakiya, sai a ɗauko mai mataimaki, sai a sirka mutum da magi, sannan a yi masa ɗoriya da kuɗi. Da can sanda yake da rai ba za a yi masa ba.
Dakata Usman. Abin da isa baka san dalilin abin da isa ake kawo abincin gidan makoki ba, saboda kai jahili ne. Baka je makaranta ba, baka saurari malamai ba, baka san me hadisin annabi da sunna annabi ta tabbatar akan mamaci ba. Inda ka je makaranta sai in maka tambaya.
To shikenan, na yadda ni jahili ne ko? To dan Allah sai ka ɗauko ni gani, ɗauke ni kai ni makarantarka, sai ka koya min karatu, ka koya min addini, tunda ni jahili ne ko? A koya min karatu.
Usman, idan ma ban kai ka, idan baka zo makaranta ta ba, idan ban koya maka ilimi ko tarbiyya ba, na tabbata ba ni da ko shakka babanka ya koya ma tarbiyya, amma iskanci da badala da rashin kirki irin naka shi isa kai fatali da irin tarbiyyar da ya koya maka. Ko baka zo makaranta ta ba, to akwai makaranta sha kundum wacce take maganin kowane ɗan iska, wacce take maganin kowane irin tantiri, ita ce duniya. Za ta yi maganin ka.
Ina jiranta duniyar, kuma wallahi ne maka tauna, kuma zan maka haɗiya. Ka fita daga harkata malam.
In kuma kaga ba za ka iya fita daga harkata ba.
Usman, nan ƙofar gidan waye?
Ƙofar gidanka ne.
To ka tafi ka bar wannan ƙofar gidan ko ranka ya ɓaci.
In ban tafi ba, me za a yi min?
Marin kaza.
Kamaruwa. Kai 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 kai. Kamare ni. Ba komai. Thank you so much. God bless you. Fantastic. Kar ka manta wannan marin da kai min. Ba zan ce ma komai ba, ka ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a girmama furfura ko da ta kafiri ce, wallahi shine kawai. Amma thank you so much. God bless you. Fantastic. Ah.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗauri.
Inda ni yaron zamani ne irin ka, wallahi da tuɓa riga ta zan yi in yi ƙasa ƙasa da kai wallahi. Mara mutunci.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba.
To yaron nan Usman, duk garin nan sun shaida abin da na yi wa yaron nan. Ba abin da wani ɗan uwa zai nema a yi masa ban masa ba. Ba abin da ban masa ba. Na tura shi kasuwa, an ba shi shaguna don ya ciniki, amma yaron nan ya lalata abu. An yi magana aure, na ɗau ɗaya na bashi don su fahimci junansu, amma wallahi abin nan haka ya ɓalɓalci. Duk wata rigima ta garin nan in ta taso, ni ake kawowa, ni ake zuwa a ce ni ne babansa, kuma in yi abin da zan yi. Amma yaron nan na rasa yadda zan bullo masa wallahi.
Yanzu daidai abin da yake ja hankalinka, haƙuri za ka yi. Duk abin da yaron nan ya jajibo, wallahi kai za mu kai ne uwarsa, kai ne ubansa. Na dai gaya ma gaskiya, ka dai dage dai ka zauna a hakan, ko ba haka ba? To amma ni batun hau batun da nake yi, zama dai mun yi ɗaya, biyu, uku, amma daga yau zaman nan ya ƙare game da shawara akan abin da za a yi wa yaron nan. Magana ya ƙare, ba ta son mu ƙara wani zama in dai akan Usman ne.
Ai maganan nan yallaɓai, ai abin da za a yi din, abin da za a yi, ya za a yi din.
To ni Allah ya taimake ka, akwai shawara da nake so in bayar duba da shari'ar addinin musulunci. Dogaro na farko shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya mash'ar shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aqalla lil basari wa ahsana lil farj. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku taron samari, kaga ciki har da Usman. Man istada minkum alba'ata, duk wanda ya samu dama a cikin ku yake da sadaki to ya aure, domin shi aure shine aqalla lil basar, shine yafi rintsewa ido, ba za ka kalli matan mutane ba. Wa hasanin lil farj shine fi kiyayewa da mazakuta ta dan adam. To wannan a hasanin lil farjin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa da kuma a garin lil basarin nan akwai ma'ana mai yalwa a cikinta. Cewa taron samari din da yake sai aure, kaga wanda ba saurayi ba ma manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya aure dan sunnansa ne. To amma ambatan samari da yi, to shi yake nuna ambatan da samari da manzon Allah ya keɓance su, to shi yake nuna cewa kenan a cikin sha'anin auren saurayi akwai gyaransa, ana samun cikar hankalinsa. Duba yadda a ƙasar Hausa a da iyayenmu da zarar sun ga fitina ta faru akan yaro ko fitina ta tabbata akan yarinya, ba abin da ake mata illa a samu a yi mata aure. To na auren sai ya zama mata kaidi, ko kuma shi namijin sai wannan auren ya zama masa kaidi. A dunkule idan an haɗa kawai abin da nake gani, Alhaji, kamar yadda muka yi da kai tun farko, na baka shawarar cewa Usman a yi masa aure, to yanzu ma wannan shawara na sake zuwa da ita.
to Ba na ƙi ba ne malam. Yanzu inda zai je kuma a ce za a bashi wata yarinya wanda zai iya dagewa ya ce ga yarsa.
To
To ranka ya daɗe, akwai ga wata shawara da zan bayar in za a yadda.
Na'am.
Ni ina da 'yan mata guda uku waɗanda suka isa aure. In har zai yiwu a ba Usman shawara ya je ya zaɓi wacce ya ga ta yi masa a cikinsu.
Allah shi ma albarka.
Amin.
Wannan ita ce solution wanda yake mai daɗi.
Gaskiya ne.
Malam, ka ji abin da Kabiru faɗa?
Ya yi kyau. Ya yi kyau sosai.
Alhaji, ka ji abin da Alhaji Kabiru faɗa?
Ai ni na san mutumina ne.
A'a, don Allah ka kai mana baki. Kai uba ne. A gaskiya ne mana, kai uba ne. In muka ƙyale ka kwaba wani baki kuma abu ya ɓaci.
Sai lalace.
Magana ya ƙare. Yanzu zan gaishe, za a yi magana. Ai an gama. Yariya gidanka waje?
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Abin da ya sa na ce miƙe tsaye, miƙe tsaye, ba ku.
A ba komai, ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara, ba komai.
To, abin da muke ciki yanzu, kana naka abubuwa, mun zauna mun tattauna da shi wannan ƙanin baban naka, mun yi magana gaba ɗaya. In ka tashi daga nan, ka canza kayanka, ka je wajen Alhaji Kabiru.
Alhaji Kabiru? Ranka ya daɗe, Alhaji Kabiru ba masoyina ba ne, miƙiyina ne.
Idan Allah gudu muƙiyinka ba. Ya sai cika je ka nema. An gama cewa aure za a yi maka.
Aure? Ranka ya daɗe, aure da sun san da irin
Dan Allah, dan Allah ka fa wannan magana. Ha? An fa yadda da magana ba. Dan uwan babanka fa ya yadda. Kowa ya yadda, bayan ka Alhaji Kabiru ma ya yadda. Ya ce ka je gidansa, ka je gidan Alhaji Kabiru ka same shi. Kowace ce kake so ka je ka nema. Wanda ka nuna ita ce za a ɗaura maka aure da ita. Kuɗi ma za a baka, za a haɗa maka hada kuɗi a danka maka. Eh? Saboda haka kawai na gaya maka kenan abin da za ka yi.
To shikenan, ranka ya daɗe, na gode.
To shikenan. Eh, to na gode.
Na ba komai.
Ka je ka cire wannan rigar. Wannan takalma
Ranka ya daɗe, dama shi wannan riga da wannan takalmi da gado da nake yawo da su, wallahi dokin zuciya ne ya ebe ni.
Sauka, sauka, sauka dokin zuciya, sauka dokin zuciya.
Shikenan.
Eh.
Na gode.
Sauka lafiya.
Madalla.
Eh.
Yanzu shi Alhaji Kabirin zan je in samu.
Can za ka samu, yana gida.
Shikenan. Na gode, ranka ya daɗe.
Kana da farin jini da komi, yan uwana san ka. La ilaha illallah. Allah, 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 ka cire mana wannan mawun Allah. Ina ya kai?
Yau.
Ina kace?
Dabbobin nan aka koro, ai duk sun shi shiga.
Zo nan.
To ranka.
Wannan yaro yanzu da kira Usman.
To alhamdulillah.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Usman.
Na'am.
Ka sa abin da ya sa na kira ka?
A'a.
To, dan Allah dan Annabi, ka saurare ni da idon basira, ka kuma bani hankalinka da tunaninka. Abin da ya sa na kira ka, Malam Usman, na samu ɗan uwan mahaifinka, mun yi magana da shi. Wannan zubar gade da kake yi ba tsari ba ne. Mun zo na mun yi magana da ɗan uwan mahaifinka akan za a sama maka mace a yi maka aure. Ni na ce a 'ya'yana duk wacce kaga ta yi maka, ina da 'ya'ya guda uku, ka je ka duba ka gani wacce duk ta yi maka, Allah ya tabbatar da ita za a yi, sai a yi da ita. Kuma duk abin da ya kama na auren, kwabonka ba ma so ka kashe, Usman. So muke dai ka yi auren, ko Allah zai sa ya zame maka silan nutsuwa. Ina jin ka fuskance ni. Kuma mun gama magana da ɗan uwan mahaifinka, duk abin da ya kama za a yi maka shi.
Shikenan, ba matsala, na gode, Allah ya saka da alheri. To wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka, Usman.
Ina maganar masallaci.
Masallaci kuma, Usman? A'a. Kai ana cewa ka yi gabas kana yin yamma. Haba Malam Usman. Ga abu na gaya maka a fili, na ce maka za a yi maka auren nan, kuma a ɗauko jari a baka.
Haka ne.
To me kake buƙata kuma?
Shikenan, ba matsala.
Masallaci abin da aka yi shi ne hubisi saboda mahaifinka ya yi shi don ya samu lada. Ina ruwanka da maganar ta da masallaci? Dan Allah dan Annabi kar ka kuma ta da maganar masallacin nan.
Shikenan.
Tun da dai mun ce auren nan za a yi maka, kuma jari za a ɗauki jari mai tsoka a baka. To me kake ko baka so?
A'a, ina so.
To shikenan, to da Allah ka bar maganar masallacin nan.
Ba ni da matsugunni.
Duk wannan abu ne mai sauƙi, za mu baka. Karkata da hankalinka.
Ba ni da suturar kirki.
Ikon Allah, sutura dai ai ka san ni ne sutura. Kasuwa zan je in ɗebo maka iya wacce za ta ishe ka, ka zo kai sutura, ai ɗana ne kai.
Ba ni da mota.
Duk wannan kwantar da hankalinka, amma ba za mu fara sai maka mota ba sai mun ga yaya riƙon matarka yake. Irin motar da kake so ita zan zaɓa in sai maka, kai ni ma zan sai maka mota.
Na gode.
A ba komai Usman, amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Tashi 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 tashi.
Na gode sosai. Allah ya saka.
Amin amin.
Na gode sosai.
Alhamdulillah, Allah ya shirya.
Na gode kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba.
To alhamdulillah.
Na gode.
Madalla. Allah ya shirya, Allah ya shirya. Kai, masha Allah. A'a. Wai yau Usman ne hadda tsuguna min a ƙasa. A Allah da iko yake. Kai, Allah ya shirya.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
Assalamu alaikum.
Ya Hajj.
Lafiya.
Assalamu alaikum.
Gajiya.
Ina gajiya.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya kuna lafiya?
Lafiya kalau Alhaji.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah kasuwa.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya sa albarka.
Amin saboda
Ah, na zo maka godiya ne.
To.
Wallahi na ji abin arzikin da kai kuma na ce lalle lalle bari in zo har gida in maka godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wannan abu da kai gaskiya ba ni kaiwa ba. Ba kanka kaiwa ba. A'a, al'umma kaiwa baki ɗaya. Saboda ana sa ran wannan zai sa shi Usman Ya shiryu.
ya shiryu.
Wannan addinin musulunci aka yi wa. Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba damuwa, ai yi wa kai ne wannan. Ai in baka manta ba, da can baya ma ai na yi da shi akan maganar sayar da masallacin nan. Nace ban maganar sayar da masallacin nan, nace ya zo in bashi jari ya shiga kasuwa ko yan kwalaye haka da yan kunnaye ya riƙa sayarwa. To yaron ne ka san sha'aninsa, sai dai haƙuri.
Sai mu haɗa masa da addu'a.
To Allah ya sa dalilin shiryarsa ne.
Amin amin.
Kaga in ya samu in aka makala masa kufi kufin mazar kwaila ba ta fi shi ba bai fita ba suka haɗu, in har Allah ya sa yana son ta, to sai kaga an zo na lafiya. Mu kanmu a unguwar kunnuwanmu sai su huta. Complaint ɗin da muke yawan yi sai kaga Allah ya yaye mana.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin saboda Amin.
Allah ya musu albarka. Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai.
Madalla. Sai a raka da addu'a kuma.
To Insha Allah, insha Allah.
A gaida gida.
Madalla.
A gaida hajiya. Madalla. Lafiya.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa.
Ina sauraron ki.
Usman, na ji labari wai za ka yi aure.
Labari ne ma? Ai ya wuce labari. Aure zan yi. Menene?
Usman, aure za ka yi? To ina yaudarar namu da kake?
Dama yaudara ta kuke yi?
Duk fito da mu da kake daga gidan iyayenmu kake kawo mu waje, dama yaudara ce? Dakata Usman. Yanzu kamar ni ba na son fitowa kake fitowa da ni. Kai ka sa ni nake ta bijirewa iyayena, ba yadda babana bai mun ba. Amma ka sa ni ina ta bijire masa ya hana ni fitowa, in zame in ce sai na fito. Yanzu ka zo ka ce za ka yi aure? Ka kyauta kenan? To wallahi tallahi Usman baka isa ba. Na rantse da Allah idan ina nan a raye wallahi auren nan sai na hana shi. To aure za ka yi ko? Kai auren mu gani wallahi.
To gaskiya ce ta fito da ku daga gidan iyayen naku, ba kwaɗayin abin duniya ba ne ya fito da ku. In ba kwa samu a jikina za ku bi ni ne, ba da ku aka haɗa aka turmushe kuɗin da na tafi nake tunƙaho da su ba.
Usman, ikon Allah, Usman wallahi tallahi baka da mutunci. Wallahi baka da mutunci.
To kin san cewa iyayen naki masu arziki ne, kika ƙi haƙuri da arzikin da iyayen ki suke da shi, kike biyo ni kuke cin nama a gurina, kuke cin kaji, sai da aka sabauta ni. Kuma yanzu na yi tunani zan yi aure sai ku zo ku hana ni zama, zan yi zaman jiran ku.
To a yi auren mu gani. Wallahi a yi auren mu gani. Idan ina nan a raye wallahi auren nan ba za a yi shi ba.
Ah! Oya!
Ikon Allah. Ni kake waƙa?
Eh.
Ba komai. Usman mu zuba mu gani. Wallahi sai ka gani a kwaryan tuwonka. Ba yaudara ba? Kai auren mu gani. Nonsense.
Ana tafiya zadar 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 zadar. Wallahi ni ban ga riba a bariki ba. Ƙarshen bariki dai mai lalacewa. Kuma duk mai hankali, mai tunani, mai basira idan zai yi aure kada ya auri 'yar bariki. Wallahi kin saba kwana a AC, kin saba hawa mota mai tsada, kin saba riƙe kuɗi, an saba zuwa London, Ingila. Wallahi duk mai tunani ya tafi cikin gari ko kuma anguwarsu ya je ya nemi wadda ta san ilimin addini, mai hankali, wadda bata waye ba, wadda ta san arsali, ta san baɗili, ta san sarmagandi, ta san Ibn Majah, ta san hadisai kala-kala, wadda ta san tun daga kan waman yuslim waman ya qarit tilkar rusulu qala fama awalam yara subhanallazi ata amrullah.
Wadda ta san Alkur'ani, sai ku zauna lafiya. Amma ka auri 'yar bariki, ta saba da jin daɗi, ta saba da hutu, ta saba da gwalagwalai. Kawai ka zo ka kawo ta gida ba wuta ba ruwa, kuma ka ce ga 200 kuɗin cefa ne. Kan wadda ta markace za ta zauna. Da na yi tunani ma mai kyau zan biya muku ne. Me a cikin bariki? Bariki mai cece ita? Duk ɗan bariki wanda ya dahu a bariki, bariki ba ta isassa wallahi. Sai dai wallahi ya gudu ya bar bariki. Ƙarshen duk wani ɗan bariki mu mun riga mun sani. Ƙarshen sa rigarsa nan gurin sai ta haka. Darazo sai ta yayyage daga nan gundun ta ci kurkuɗi. Me a barikin ne? In kana da mota ta ƙare, in kana da kuɗi su ƙare, in kana da gida ka siyar. Mu ba mun san komai ba. Muna nan muna ji muna gani, akwai wanda har gidansa ya je ya siyar. Ibaiwa yar bariki. Idawo kuma yana zagin wasu. Iya ce wasu wai ba su da kirki. Mu ba mun san komai ba. Me za a gaya mana? Mun ga jiya, mun ga yau. Har da cewa a yi magani, sai a yi magani. Wallahi inda ya aure za ka yi, sai a yi magani. Kuma zan yi auren. Ba yadda za a yi da ni, ni kafin Allah ne, sai ta Allah ta yi. Wallahi.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin Shi